Albishirinku masu kallon mu, wannan karan mun shirya tsaf da tashar mu 'yar yayi, wato Algaita TV. Hausawa suka ce abu namu maganin akwabe mu. Don kuwa Algaita TV ta shirya muku dadaɗin shirye-shirye kamar yadda kuke gani.
Yanzu ne na tabbatar da cewa da kai da mahaifiyar taka zero ne after decimal point. Jahilan banza ne.
Kai dakata, Audu.
Ki dalla rufe mutane baki, mutuniyar banza, mutuniyar.
Wallahi ba ka shiga ɗakin nan ba.
Wai ke tunanin ki ke wata ta gari ce?
Waye ku? Me na miki?
Abari tun da kika shigo nan ofis ɗin, wallahi babu da zaki je.
Fargaba? Fargaban me? Ai tauraruwa da ke sirrin samaniya ta yarda da matsayinta, ba ta fargaba.
Dahir Kitchen, gidanki a hannunki.
To ajin ka nawa a makaranta? Wani abu kake so ka zama?
Ban fahimci duk abin da kike faɗa min ba mu.
Ban fahimci duk abin da kike faɗa min ba, Mohini.
Bayan waɗannan ma akwai wasu shirye-shirye suna nan tafi. Ku ci gaba da kallo tare da iyalinku kamar yadda ni ma nake kallo tare da nawa iyalin.
Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.
Mafarkin kowace amarya a wannan zamanin shine a kawo mata lefe na gani na faɗa wanda zai bata kwarjini a ranar bikinta. Idan har lefen naki baya ɗauke da zafafan sarƙoƙi, abun hannu da ɗan kunne na tashin kai, to tabbas wannan lefen naki zai rasa armashinsa. Yanzu tambayar a nan ita ce, a ina ake samun kayan ado na kece raini da ake tsola idon makiya? Amsar ɗaya ce, a kamfaninmu na Modish Jewelry Limited. Muna da kayan ado na zamani da suka hada da stones kamar zirconia, kun gansu ga su nan, da kuma gold plated, wato tsoman gwal, su ma ga su nan zafafa na kece raini. A matsayinki na amarya da kike so ki kece raini, kada ki yi sake a miki sagegeduwa. Ki tabbatar kamfanin Modish Jewelry Limited aka zo aka yi miki haɗin kayan lefanki. Kuma ƙawayen amarya da sauran 'yan uwa da abokan arzikin amarya, ba a bar ku a baya ba. Ku zo Modish mu fitar da ku kunya. A ko'ina kuke za ku iya siyan kayan mu mu aika muku har gida ta wannan lambar waya. Ku yi magana kawai ta WhatsApp, ita ce 08061614940, ko kuma ku yi mana DM ta Instagram ko kuma TikTok @ModisJewelryLtd. Muna nan a garin Kano, kasuwar Sabon Gari, Block L, One by Line, shop number L341. Sai kun zo.
Me haka?
Allah su da kin san saboda shagalin da aka je gaba ɗaya ban samu bacci ba ne wallahi. Na gaba ɗaya aka je nake.
Firdausi, ango zai zubar mana da mutunci fa.
Ba zai zubar ba. Ina so ki samu min kofi ɗaya na Good Cafe, kofi ɗaya na Amurti yanzu.
A'a, wai me yake faruwa ne? Sound yana tashi amma na ga guri ya yi shiru.
Shayin ya fi daɗi in an zuba masa Good Cafe kofi malam. Shayin ya fi daɗi kai an zuba masa Good Cafe kofi malam.
Sweetheart, me kika bana kai saurin watsakar da ni? Gaba ɗaya ji na nake kamar zaki.
Kofi ɗaya Good Cafe, kofi ɗaya Amirti su ne sarakunan watsakarwa.
Ku yi aure da mata masu hikima waɗanda za su gabatar muku da Good Cafe da kuma Amirti zuwa gare ku. Hanya mafi sauƙi ta samun kuzari da watsakewa, za ku iya samun shi a wajen dilolinmu da shagunanmu da suke faɗin Najeriya.
'Ya'yan itatuwa na da matuƙar alfanu a jikin ɗan adam. Don haka kamfanin Rufaida suka burge ni wajen kawo 'ya'yan itatuwa a sabon samfurin kayan su na Rufaida.
Kwarai kuwa Alhaji, shi yasa kamfanin Rufaida suna matuƙar burge ni. Ba fa su jima da kawo mana Thick and creamy ba. Muna sha muna annishuwa kuma.
Wannan gaskiya ne.
Ai ni momi ba abin da ya fi burge ni a sabon samfurin Rufaida yogurt na Fruit Pieces. Ba wanda na fi so na fi jin daɗin sa kamar wannan 'ya'yan itaciyar strawberry ko kuma wannan coconut.
Ni ko anti na fi son mai kayan itaciyan peach ko kuma chocolate.
Sabon kayan kamfanin Rufaida na Fruit Pieces na nan a kowane shago a faɗin ƙasar nan. Kada a manta, 'Ya'yan itatuwa na gina jikin ɗan adam. Ku yi amfani da Fruit Pieces na kamfanin Rufaida.
Fruit Pieces, sababbin kayayyakin kamfanin Rufaida.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya futa zafi. Yana da ƙuna wani jaja da zafi. Garwashi ya ƙona ni, ya ƙona ni, ya sani ina kuka. Garwashi wuta ne. A dinga girmama aure, a dinga kare mutunci aure, a daina ɓacin aure, a dinga kare hakkin aure, a ƙyale matar aure ta yi zama ta na aure. Garwashi zafi ƙuna, ina rasa yaya zanayi. Aure sunna ne, aure daraja ne, aure sai haƙuri, ba komai riba ne. Garwashi da zafi, garwashi wuta, wayo garwashi da zafi, garwashi da zafi, yaro bai sani da zafi.
Mudan, ni kamara saboda Asma'u? Ka manta duk soyayya da na nuna maka, mudan, ka manta halaccin da na nuna maka, ka manta abin da iyayena suka yi maka, mudan, ka mare ni saboda Asma'u yar matsiyata take ƙoƙarin raba soyayya ta da kai, ka mare ni, mudan.
Na mare ki, kuma bari in gaya miki, idan har zaki kira Asma'u da kalmar karuwa sau 100, sai na mare ki sau 100. Wallahi I'm tired. I'm sick and tired of allowing you to ride rough shots over my shoulders. Wallahi ko kallon fuskar ki na yi, wallahi baƙin ciki yanzu nake yi.
Dole ka ji baƙin ciki, mudan. Saboda butuli ne kai, mazaje butuli ne ku, mudan. Ka manta duk alkhairin da aka yi maka, ka manta sanda na zauna da kai lokacin da baka da shi, lokacin da mahaifina ne ya taimaka maka, baka da wurin zama, baka da abin da zaka ci, baka da sutura, mahaifina ya taimake ka, mudan, amma shine zaka wulaƙanta ni saboda kai butuli ne, mudan. Na rantsi da Allah sai kai na damar wannan marin da kai.
Babu wani nadamar da zan yi. Duk abin da na aikata gare ki, wallahi babu nadamar da zan yi. Cin kashin da kike min ne ya isa. Kin kai ni bango, kike zagin iyayena, ke wa iyayena gori. To ki sani daga yanzu wallahi tallahi ba zan ƙara barin ki ki ci kashi a kaina ba.
Lalle mudan, na tabbata kai ba za ka yi nadama ba saboda kai butuli ne, amma mahaifiyarka ai ba butuli bace ba.
Shut up, kar ki ƙara kiran iyayena. Iyayena ne ba iyanke ba ne, uwata ce ba uwarki ba ne, mahaifiyata ce. Kullum baki da aiki sai zuwa ki je ki haɗa da ita, kuma in ga kin fita. In ga kin don't go any you are not going anywhere. In kin tashi ki tafi gidan uwarki. Na gaya miki ki fita daga gidan nan.
Yawwa Salame, ke ga wayan nan mai kyau mai kyawu ta ko? To san nake ka haɗa min ita. Ni ma in kama lace-lace ke jiya, san nake a riƙa izo min hotuna.
Haba malam. Haba malam. Yanzu duk faman da muke yi a cikin gidan nan, ka duba ka gani, amma ka sai waya, malam. Eh? Ka duba ka fa inda kwanukan mu fa suke zuba fa.
To uwar bakin ciki, ni da ɗai duniya ba a hata a gana ya abin arziki.
Assalamu alaikum.
Me wannan tsohon da ya gani na yake ɓoye, me yake ɓoyewa ne?
A'a. Waya ya je siya ya shafawa saboda so yake sai da yarsa. Shi ko kunya ma baya ji.
A wannan situation ɗin baba, waya zaka siya? Mu da muke da yara ƙanana a cikin gidan nan, ko makaranta ba sa zuwa, so kake yanzu shikenan su na yawo salgadun wada kamar yadda ni ma nake yawo, shikenan su lalata rayuwarsu.
Kai yanzu har kayi hankali wani ka kai mun haɗan a sashi makaranta? To inda gaske ka kai kayi hankalin ai ƙannan kana. Missa ba ka biɗo kuɗi ka saka su. In tashi in ɗauke waya ta ga kace kai min ɓanna ka sace min waya. Ba ka wuri in wuce.
Wallahi sai na sace wayan nan.
Wallahi in ka taɓa min wayar ga wallahi ina ma baki. Ko kuma in haɗa ka da hukuma can su yi min iyaka da kaya.
Wai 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 malam, kai ba ka da wata magana sai dai ka tsine wa ɗa? Sai ka ce ɗan nan ba ɗanka ba, ba jininka ba, ba ka da wata magana sai na tsinuwa.
To ku ba ku ganin ɗana da ni haihuwa cikin ciki na a ce shi tsaya gaba na shi na faɗa min maganganu.
To ka san jinin naka ne kita zaka tsine masa? Ka san ɗan naka ne?
To
Abu kaɗan bai taka kara ya karya ba sai ka zaka tsine mai.
wace irin tarbiyya kun ka bakka shi da yake faɗa ma uban shi magana gatse gatse? Kai yadda kake tatsa tatsa haka nake nima tatsa tatsa wallahi, kuma wallahi ina kan ma ko da hannu ko da ice ko da tohin alaci ne. Baka nuri in wuce.
Ka ga lele, kar ka sake ka taɓa masa wayar. Babu ruwanka da wayarsa. Ka ji ko? Ka ji na ga maka idan ba so ke yi ka samu in ba so ke ka samu ciwon zuciya, zuciya ta tafi gaba.
Wallahi ya ci albarkacinki, rabu da shi.
Ka kiyaye ni. So ke ka kashe ni ne?
Kake da ya ci albarkacinki. Baba, Allah, ko da zugun ɗaya ne, wallahi kin san ciki.
Haba yaya, kai da ya kamata ka bata kuma kana zuwa kana cewa ta baka?
Na rantse da Allah idan baki daina man kutse a al'amura na ba wata rana sai na miki kwarfar gero a gidan nan.
Ka duk ba ka kare ba. Zo mu shiga ɗaki, ina da magana da kai. Biyo ni ɗaki.
Ni ina magana kina saka min baki, wata rana sai na barar da ki wallahi.
Ni na ce a duk ƙyale ka ƙyale ta da Allah, ka biyo ni ɗaki mai magana. Haba, ya rabar biyu.
Baba Asabe, tun jiya ina kiran layin Atika baya shiga, kuma tun jiya bata dawo ba, kun yi waya da ita kuwa?
To ina ruwanki? Munafukar banza, munafukar wofi. Ki jima da damuwar uwarki da take damunta. A'a, me haka?
Dama saboda ina kiran layin ta baya shiga, na yi tunanin wani abu ya faru.
To babu ruwanki. Ha.
Ni fa yallaɓai ba laifina ba ne. Haka kawai ina tsaye wannan ƴan renin hankali ta zo ta dakume ni da dambe, kuma ke ƴar gidan waye a ƙasar nan da ke son ƙyale ki?
Kai, ka ji asarar riya, katuwar banza katuwar wofi. Ke ko kunyar faɗa ma biki ji ba?
Asara ya wuce ke da kike yawo kwararo kwararo kina bin mazan mutane? Wallahi sai na sauke miki abin da ke damun ki.
A wai kina nufin wannan tsohon najajin? Ai wannan tsohon najajin yanzu ke wannan kallon saurayi kike mai?
Kai, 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 ya isa. Ya za ku zo kuna mutane hayaniya a nan gurin? Ko an gaya muku gidajen ku ne, kun je kun gama yawan iskancin ku can a can sai ku zo kuna mutane shirme a nan gurin.
Yallaɓai, mun fa ba iskanci muke yi ba. Sana'a nake yi. Sana'a nake yi.
Rayin kunya za ki mutane?
Dan Allah Atika ki
Laraba, ɗauki wannan ya samu ita a salin yanzu.
Na yi shiru akan me zan yi shiru? Ba zan ƙwatar wa kaina yanci ba.
Samun ita a salin yanzu.
Ke, ke, tashi!
Wai akan me zan shiga sel bayan ba da kayan sata aka kama ni ba kuma ba sata ne ba? Ai na ga ba laifi na yi ba. In sel din ne ma ni kaɗai za a sa ni a ciki?
Tashi ki cire takalminki. Tashi! Mara kunya.
Dan Allah yallaɓai ka yi haƙuri, ba laifinta ba ne, ta yi ne ba ta cikin hayyacinta, roci ta sha.
Ƙarya ne, shaye-shaye ba abin da take sha. Tsantsan iskanci ne da rashin kunya, kuma wallahi sai na sauke mata abin da ke damunta.
Kai? To ai bari ki ji in gaya miki, ni na fi ki yanci, na fi ki gata. Don wallahi da waya ɗaya za a cire ni daga nan gurin. Ke ɗin banza, ke ɗin wofi, me kika saki min? Ke kina tunanin kin sa an kama ni kenan nan?
Cire takalminki. Ki cire ɗan kunnenki. Cire, cire takalmin, cire ɗan kunnen nan.
Na shiga uku. Mudan ɗin ne da keki? Abin nasu har ya kai haka? To ni ko mudan shaye-shaye ke ba mu sani ba.
Assalamu alaikum. Baba, don Allah don Annabi ki zauna ki saurari bayani na. Ki haƙuri don Allah a saurare ni don Allah wannan karan. Don Allah don Annabi.
To, na zauna sai ka gaya min abin da za ka gaya min.
A baba, yawancin lokuta abubuwa da yawa yana suna faruwa. Kuma rashin saurara ta da ba kya yi shine yake janyo abubuwan nan suke ƙara lalacewa. A baya na riga na saki Samira saki ɗaya. Wanda nan ba da ba don albarkacin abin da kika faɗi ba kuma ba na so in ƙetare shi. Wallahi tallahi da na sake ta saki biyu mun rabu gabaki ɗaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya zafi haka? Samira me ta yi maka haka?
Akan fa waccan tsinanniyar karuwan ne fa Asma'u.
Kin ji ta ko? Kin ji abin da take faɗa ko? Waɗannan abubuwan su ne suke haddasa mana masifa a gida. Kullum ba ta da aiki illa ta dinga kiran Asma'u a matsayin karuwa. Sai ka ce bata san mijinta ba. Idan ita bata sani ba, Umma ai ke kin sani. Dan me yasa za ta dinga kiranta da karuwa? Kawai da ina biya wa 'ya'yanta kuɗin makaranta? Ita bata san tarihi ba, ke baki sani ba, da wayo na kika sani. Ita Umma ta sani. Mahaifin marigayi Kabir, mijin Ma'u, shi ya ɗauki nauyina lokacin da mahaifina ya rasu. Umma ta sani, ke baki san tarihi ba. Shi ya ɗauki nauyin karatuna, shi ya biya min. Sannan har na zo na yi karatun na gama.
Wanda a dalilin haka ne karatun da na yi ɗin shine mahaifinki har ya gani da ilimina ya ɗauki aiki ya bani. Inda ban yi karatun ba, ta ina ne zan bugi ƙirji har ma a ce mahaifin naki ya bani aiki? Saboda haka duk abin da na zama yana da nasaba da shi marigayi Kabir, saboda mahaifinsa shi ya taimake ni. Saboda haka ban ga dalilin da zaki ce dan na taimaka wa 'ya'yansa ya zama abin aibu ba.
A'a, Samira, baki kyauta ba ana. Ai ba zan manta da alherin da mahaifin Kabir ya yi mana ba. Amma kuma kai na gaya maka ba za ka auri Asama'u ba saboda gudun rigima.
To baba, ai kowa ya san daga biyan kuɗin makarantar ƙarshe za su ci gaba da mu'amala tare. Kowa ya san yadda Asma'u kamar mai ya take jin da take makalkale masa.
Samira, ki yi haƙuri. Na jima ban ga mudan ya yi fushi irin wannan ba. Amma tun da ke ji ya ce yara zai biya kuɗin makaranta, ki ƙyale shi mana. Don kuwa na san ko mudan ne ya mutu, Kabir ba zai bar 'ya'yansa su wulaƙanta ba. Saboda haka ki ƙyale shi mana, yawa 'ya'yansa.
To amma baba.
Ba na so ki rinƙa gardama. Kin ji dai abin da na faɗa ko?
Na ji, barin koma gida, dare yayi.
To ki je ki jira shi.
Wa kike kallo da wutsiyar ido?
Ki je ki jira shi yanzu in ya fito sai ku tafi. Don Allah mudan, kar ka sake faɗin wannan magana da kai faɗa cewa za ka ƙaro saki cikon igiyar da ya rage tsakaninka da Samira. Kaga dai ko ba komai akwai yaro a tsakaninku. Kuma ka duba ka ga yadda mahaifin Samira ya ma halacci, ita ma kuma ta ma halacci. Ka tuna fa lokacin da kake neman aurenta, ba wanda bai fito neman aurenta ba har da sarakuna. Ta bijire ta ce sam sai kai take so. Ai kuwa kaga ta ma halacci. Kaga fa a lokacin ko aikin yi kwakwara baka da shi. Banda gararan baba abin da kake. Sai fa in Kabir ya taimaka ma tukunna ka siyo ka kawo mana mace.
To ai baba, abubuwan da nake dubawa kenan, shi sa nake ɗagawa Samira gaba. Amma kullum cikin masifa da tashin hankali. Ko zama na minti 5 ba na iya yi mu zauna mu yi zama a matsayin mata da miji cikin kwanciyar hankali. A'a, babu tsakanina da Samira, sai faɗa, sai baƙaƙen maganganu, sai zargi.
Ka yi haƙuri mudan, ka san tana masifar sanka. Dole ne ku tai kishi a kanka. Amma wannan nasiha da zan gaya ma, ko bayan raina ban amince ba ka saki Samira.
Baba, Samira ce.
Ya ishe ka mudan. Umarni nake baka ba shawara ba. Ka je ka ɗau matarka ku wuce gida.
Garwashi zafi gare shi, ga ƙuna ka zo gare shi.
Allah ya kiyaye hanya.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya futa zafi.
Biyan buƙata ka ji gaskiya, ku zo biɗar maganin gargajiya. Annur Islamic Medicine Center.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Aisha Najamu.
Sunana Khadija Muhammad.
Alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ba za mu gushe muna farin ciki tare da godewa masoyanmu masu karɓar magunguna daga gare mu suna jin daɗi, musamman masu amfani da maganinmu da ya shahara da suna Masturbation Cleanser. Maganin da aka samar da shi domin magance matsala ta kankancewar gaba ko tsinkewar ruwan mani ko matsala na rashin ƙarfi ko kuma gaba ɗaya gabanka baya tashi sakamakon wata matsala da istimna'i ya haifar maka. Wannan magani namu na magance matsala ta rashin aihuwa. Duk wata nasara da wannan cibiya ta samu a duniya sanadiyar Masturbation Cleanser ne, domin magani ne da har yanzu babu kamashi. Lambobin yabo a koda yaushe da kuma godiya ga Allah da muke ji daga bakunan al'umma, wannan abin shi yake samu farin ciki, yake ƙara samu hoɓɓasa wajen ƙara inganta magungunanmu domin magance larurori daban-daban. Muna da ofisoshi a birnin Accra na ƙasar Ghana da kuma birnin Kumasi. Muna da ofis a birnin Kano, Lagos, Abuja, Jalingo, Daura, Funtuwa da kuma birnin Minna. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. A yanzu haka wakilanmu na nan cikin birnin Tripoli da kuma Sabaha da kuma Misrata. Al'ummar ƙasar Saudiya, muna da wakili a nan birnin Makka. Za ku iya samun magungunanmu a wurin shi.
Al'ummar ƙasar Kamaru, muna da ofis a birnin Duwala. Masu fama da matsala na hawan jini ko ciwon suga ko ciwon hanta ko ciwon koda ko matsala na infection ko mai tsananin infection a jikin ɗan adam. Masu fama da matsala na fibroid, wato ƙarin mahaifa wanda ke hana samun ciki ko ke sa yawan ciwon mara, mun tanadar muku ingantattun magunguna kamar yadda kuke gani domin raba ɗan adam da cutar da ke damun shi. Wannan cibiya muna hada idanuwanmu bacci domin binciko magunguna daga littattafai da kuma har hada su ta ɓangaren haɗa tsirrai da itatuwa da sake-saki domin samar da magunguna na gargajiya masu inganci. Za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi da muka saka na garuruwa da kuma ƙasashe daban-daban. Muna aiki na delivery service a ko ina kake, za mu iya aika maka da magungunanmu cikin yardar Allah Subhanahu wa ta'ala.
Kori nishaɗin gida.
Dahir Kori.
Mai sa a yi murmushi a gida.
Dahir Kori.
Mai sa natsuwar iyalin gida.
Dahir Kori.
Dahir Kori mutuncin gida. Mai sai ta zamantakewar gida Dahir Kori.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Kuma karɓi Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi.
Yar uwa, idan har sutura kike sakawa, sakin ziyarci Next Generation gidan haɗewa. Yayi yayi Next Generation duniyar kaya. Yayi yayi Next Gen Textile gidan kaya. Yayi yayi mata da mazan mu, yara har manya. Yayi yayi kowa ya shigo ya kari idan karya. Yayi yayi lale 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 da zuwanki, amsa zauna zauna da mijinki.
A nan kaɗai iyayenmu suke siyan mana kaya cikin aminci da inganci.
Ne kam 'yan samari. Next.
Yeah.
Ƙira ingantattun yadika na maza da na mata, launi iri daban-daban na zamani.
Nau'in suturar zamani a kowanne mataki daban-daban.
Na kece raini, shahara, bunƙasa sai a kamfanin Next Gen.
Duniyar ƙirƙire-ƙirƙiren sutura irin na 'yan birni sai a kamfanin Next Gen.
Textile.
Ne. Layya layya mai layya kwashi yake da nama ashe
Next Gen duniyar suturar da babu kamar ku.
Muna nan a garin Kano, Fage Plaza, daidai bankin UBA, ko kuma branch ɗinmu da ke Abuja, F7 FH The Avenue Plaza, 27 Alexandra Street, off Aminu Kano Crescent, Wuse 2.
Muna delivery a duk inda kuke so kuma kuke buƙata cikin gaggawa da kuma inganci.
Ziyarci Next Generation gidan haɗewa.
A daɗe ana yi sai gaskiya. Abbabi Motors Nigeria Limited tare da YAM Worldwide Ventures, wanda suka daɗe, suka ƙware kuma suka samu lambar yabo
wajen samun muku da ingantattun motoci na gani na faɗa kuma na zamani masu ƙarko da nagarta.
Kamar su Hoho Truck, direba huta, kana tuƙi kana gyangyaɗi, ga kuma Sumar Sandi sarauniyar mota. A daɗe ana yi sai gaskiya, da dai sauran nau'ikan motoci na ji da gani.
Kamar irin su DAF 95, dab da ke dab da ƙasa, wata tanka, fuel tanka, LPG tank, LLP tank, CNG tank.
Da sauran nau'ikan motoci na gani na faɗa. YAM Worldwide Ventures ba a nan suka tsaya ba, suna da crane-crane na ɗaukar kaya. Duk nauyin kayanka idan ka zo Yusuf Abba Motors an gama.
Za a ɗaukar maka ko a sauke maka cikin yanayi mai kyau kana jin daɗi.
Babban ofishinmu wato Abba B Motors na nan lamba 3A opposite Federal Secretariat, ko ofishinmu da ke gidan gano Dalar Gyada, duka dai akan titin Katsina da ke Kanon Dabo, ko a sabon reshenmu da ke Bypass daura da Na'ibawa Flyover. Don neman ƙarin bayani sai a kira 08069081690 ko 08036420667 ko 08036599863. YAM Ventures sun yi fice wajen kawo muku ingantattun motoci daidai da bukatunku. Me ya rage? Ku dai kawai ku garzayo Yusuf Abba Motors, inda manyan motoci ne an gama.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya futa zafi.
Assalamu alaikum anti. Wai biki ji abin da yake faruwa a tsakar gida bane? In gaya miki, baba sabuwar waya isiya, kuma wallahi na san da kuɗin mutumin can isiya. Sannan Lele yana cewa sai ya ɗauke, ina ji baba tana cewa kar ya kuskure ya ɗaukan masa waya.
Ai ni al'amarin gidan nan ya ishe ni. Lamarin gidan nan ya ishe ni wallahi Salamatu. Kullum faɗa, kullum faɗa, abu baya ci baya cinyewa. Ni wallahi ji nake kamar in bar garin nan, in bar garin nan in tafi, ba wanda zai ƙara gani na ma.
Anti, dan Allah ki daina faɗar wannan maganar. Kin manta mun yi magana da ke akan cewa duk abin da zai faru ba za ki yadda ki aure MD Bako ba?
Kwarai da gaske, wallahi ba zan aure MD Bako ba, duk abin da zai faru ba zan aure shi ba. Wallahi ko da baba zai tsine min ba zan aure shi ba. In kuma ya dage ya ce sai ya aure ni, zan mai da yaran nan gidan Baba Lami. In mayar da su can, ni kuma in gudu, ai in ba a gani ba ai ba za a ce za a daura min da aure da shi ba.
A'a anti, babu inda ma za ki je.
Hello ƙawata.
Samira. Samira. Dan Allah dan Annabi ki zo mu tafi.
Mudan, in koma gidanka? Ai ni da gidanka har abada.
Samira, ko ma menene ki haƙuri. Idan muka je gida ma yi wannan magana ba akan titi ba.
Mudan, na rantse da Allah ba zan koma gidanka ba. Gidan iyayena zan tafi.
Ana zuwa. Ana zuwa, ana zuwa. A'a, kai malam. Kai ne a daren nan?
Wallahi ni ne. To, ko in koma ne baka ce in shiga ba.
Ya haƙuri, wallahi na sha'afa. Sorry, shigo. Wallahi. Bismillah, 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 bismillah. You look so worried. Lafiya ko muda? Ko dai Samira ce?
Kai ma ban da abin kai, yanzu ni ina da wata matsala ce da ta wuce ta Samira.
Gaskiya.
Kuma babban damuwa ta inda take ƙoƙarin dole sai ta haɗa ni da mahaifiyata. Saboda kusan yanzu komai na faɗa wa Umma ba ta ji sai dai abin da Samira ta faɗa. Abin da zai baka mamaki shine yadda Umma ni da ita ta furta min cewa idan har na rabu da Samira ko bayan ranta ba ta yafe min ba.
Subhanallah. Abin har ya kai haka? To amma Umma dai ta amince da maganar aurenka da Asma'u ko?
Da ta haƙura ba. Ba ma ta san wannan zancen. Kawai dai abin da nake tunani shine na riga na san ita tana da wani lokaci zuciyarta ko da ta hau takan yi sanyi ta yi laushi. To abin da nake tunani shine kawai zan auri Asma'u, in ya so daga baya in ta ji sai in yi ƙoƙari in taushe ta in ba ta haƙuri. Sannan kuma in yi ƙoƙari in daure in ci gaba da zama da Samira ko da hakan zai cutar da ni.
Ni shawarar da zan baka mudan, yasa ba ka samu Hajiya kai mata bayanin abubuwan nan ba yadda za ta fahimci komai?
To ai baka sani ba. Yanzu ba matsalar kawai na ita mahaifiyata ba ce. Hatta shi kanshi mahaifin Ma'u, Malam Sani, ba san abin yake ba. Baya sona da Ma'u. Ya ce shi bai amince in aure ta ba. Saboda bisa ikirarin da Samira ta yi cewa idan har na auren Ma'u to tabba za ta kashe ta. To shi ma baya son abin haka.
Kai, mudan Allah ya kawo maka ƙarshen wannan matsalar.
Amin ya rabbi.
What?
Amin ya rabbi. Wai ina matar gidan ne? Ni fa yunwa nake ji ma.
Wallahi kaga yanzu muke zaune ta shiga za ta kwantar da Mubina. Ina jin za ta fito in ta kwantar da ita.
Ba wani abu a gida.
Ka ɗebo yunwa kenan.
To ya zan yi?
Abin da za a yi, bari in je in duba, idan ba ta yi bacci ba sai ta zubo maka. Idan kuma ta yi bacci sai in zubo maka da kaina.
Kaga, kar ka samu miya da na san halinka.
To, na ji.
Ni ba na wannan shan.
Samira, lafiya? Me ya faru? Mutuwa aka yi?
Mudanne da ke.
Tashi to, tashi, tashi, tashi ki zauna. Tashi, kwantar da hankali ki zauna ki gaya min abin da yake faruwa. Me ya faru?
Mudan ne kwakwaɗa min mari, momi.
Mari. Samira, karki min ƙarya, kin san wancan karan haka kika zo kika faɗa. Amma da shi mudan ɗin ya zo babanki ya sa ki a gaba. Ƙarshe kika ƙaryata kanki.
Momi, kalli fuskata ba. Sai ne mare ni kusan sau 20.
Eh, tabbas wannan ba ƙarya. Gashi na hakkuncin ki ya kumbura. Mudan ɗin ne saboda ba shi da kunya, baya tsoron Allah, ya sa hannu haka ya miki irin wannan marin? Wallahi ba zan bar shi ba. Ba zan taɓa ƙyale shi akan wannan abin da ya yi ba.
Samira ce ko? Samira ce?
No, a ba ita bace.
Okay. A'a, ya na ka cire hannu a abincin kai da kace kana jin yunwa?
Na ga I have to go. Eh, na manta gaba ɗaya na shafa. Ashe Al'amin na bar shi a gida ba kuwa, kuma ya kamata a ce na masa homework.
Garwashi, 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 garwashi. Na ja numfashi, na san rarrashi.
So uku fa kenan. Lallai abin na mudan ya shahara. So uku ina kiran shi amma ya ƙi ɗaga min waya?
Na ga miki ba zai ɗauka ba tunda ya san me ya aikata.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Me yake faruwa? Na ga Samira a cikin wannan dare ta shigo gidan nan.
Ina fa lafiya, Alhaji? Ai ba zancen lafiya.
Me ya faru?
Dukanta yayi. Ya kuma koro ta a gida a cikin wannan daren. Babu tausayi, babu tunanin me zai same ta.
Yanzu ke Samira, ba za ki zama mai hankali ba? Mai rufa mijinki asiri? Kullu yomin a cikin terere kike da yawan yi masa ƙaryace-ƙaryace? Haba!
Abba, kalli kuma tuna fa, kalli abin da ya mun. Na rantse da Allah ba sharrin na masa ba, in kuma sharrin na mai a ɗauko Alƙur'ani zan dafa.
Akan me za a dafa Kur'ani? Kur'ani fa kika ce. Ƙarya kika masa? Duk yadda muke da mudan kira ɗaya nake yi yake ɗaukan waya. Amma yanzu sai gashi kira uku na yi bai ɗaga ba, wannan bai isa hujja ba?
A daina saurin yanke mutum hukunci, dare ne, ba mamaki ya yi bacci. Shi a kowane lokaci a riƙa yi wa ɗan adam zato na alheri. Don haka a bar maganar. Ke tashi ki tafi ki kwanta, sai Allah ya kai muku.
Amma kuma shikenan haka.
Na ce ba na son wannan magana. Za ki tafi.
A gaskiya Alhaji, wannan al'amarin na mudan da Samira ya ishe ni. Tun da aka yi auren nan ba a taɓa yin sati ɗaya ba a cikin kwanciyar hankali, kullum sai rigima. Gaskiya abin ya ishe ni haka. Kuma sannan ya toro min yarinya tsakar dare, bai damu da me zai same ta ba, shi ya je ya kwanta yana bacci.
Ni kuma na ce ba na son wannan maganar. A bari koma me sai da sa.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi.
‘Ya'yan itatuwa na da matuƙar alfanu a jikin ɗan adam. Don haka kamfanin Rufaida suka burge ni wajen kawo ‘ya'yan itatuwa a sabon samfurin kayan su na Rufaida.
Ƙwarai kuwa Alhaji, shi yasa kamfanin Rufaida suna matuƙar burge ni. Ba fa su jima da kawo mana Thick and Creamy ba. Muna sha muna annishuwa kuma.
Wannan gaskiya ne.
Ai ni momi ba abin da ya fi burge ni a sabon samfurin Rufaida Yogurt Na Fruit Pieces ba wanda na fi so na fi jin daɗinsa kamar wannan 'ya'yan itaciyar strawberry ko kuma wannan coconut.
Ni ko anti, na fi son mai kayan itaciyan peach ko kuma chocolate.
Sabon kayan kamfanin Rufaida na Fruit Pieces na nan a kowane shago a faɗin ƙasar nan. Kada a manta, 'ya'yan itatuwa na gina jikin ɗan adam. Ku yi amfani da Fruit Pieces na kamfanin Rufaida.
Fruit Pieces, sababbin kayayyakin kamfanin Rufaida.
Salamu alaikum.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha, ga Rizoli Cafe, yara kuma ku sha. Nawa ne naki ne, kowa zai iya sha.
Salamu alaikum.
Rizoli Cafe, sirrina ne na ɓoye. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari. Bani da kasala, ganda ba ta
Rizoli Cafe kenan. A duk lokacin da nake cikin kasala ko kuma na ga wani makusanci na yana cikin kasala, to da sirrin Rizoli Cafe nake kawar da damuwarmu.
Tabbas ni ma na shaida, domin bayan na sha Rizoli Cafe na ji karsashi da ƙwarin gwiwa a jikina. Da Rizoli Cafe zan dinga amfani a gida har da gurin aiki. Ku nemi naku a kasuwa domin Rizoli Cafe shine sirrin.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuz Tibbi Sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Wannan ne ya sa shahararren kamfanin nan mai suna na Batul Sub ya kawo muku ingantacciyar data mafi karko akan farashi mafi sauƙin gaske, ƙasa da yadda kuke sayan data akwai ina.
Za mu iya sayan kati da kowane irin layi a ƙasa da ₦100.
Bugu da ƙari, muna siyan katin kowane network kama ga MTN, Glo, Airtel da kuma Nine Mobile.
Sannan da masu ƙananan kamfanonuwa da suke saran data a wajeje daban-daban. Muna ba da API documentation a kan farashi mafi sauƙin gaske.
Buga katin waya da data da za ka yi amfani da ita duk a cikin na Batul Sub, wanda da shi ne za ku iya duk wata mu'amalar zamani kai tsaye.
Sannan za ku iya biyan kamar DSTV, GoTV, StarTime tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma data card printing.
Muna sai da katin duba jarabawa kamar WAEC, NECO da kuma JAMB. Za ku iya samun mu akan shafinmu na butulusop.com.
Sannan idan kana sai da data kuma kana da aboki shi ma yana sai da data, to idan ka gayyace shi ya zo kamfanin mu ya rijista da username ɗinka, duk datar da ya sayar to kana da commission ɗinka.
Sannan za ku Iya samun adireshin mu.
Bacirawa, kwanar Madugu.
Tsallaken yamma a Turmuzi Plaza.
Shago mai lamba 2.
Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya futa zafi.
Alamin. Yaya? Ya na ganka kaɗai, ina Laure mai aiki?
Tana ɗaki, ta ce ba za ta fito ba saboda kan momi ta yi mata faɗa.
To.
Daddy, dama kai nake jira ka ƙara san assignment.
To, ba damuwa. Wai, Allah na.
Daddy, wai ina momi?
Tana gidan Umma, can za ta kwana. Bari in samu in yi maka assignment ɗin, sai ka tashi ka je ka kwanta kai. Ko?
Eh.
Yawa, kana ji?
Ina jin ki.
Dan Allah yau ka dawo da wuri, ka ji? Ina so za mu je shopping kuma ba na son dare yayi, ka ji?
Kar ki damu. Insha Allah yau da wuri zan dawo, ƙarfe 6 ma zan dawo.
To shi kenan, gashi. Allah ya kiyaye. Ka kula min da kanka. Da kuma
Da kuma me?
Allah ya kiyaye.
To, okay, bye bye.
Kin gama ne? Za mu je ciki.
Ikon Allah, yanzu wannan ofis ɗina ne. Allah abin godiya, Allah na gode maka.
Allah mai duniya, komai kai ka iya, ba mai maka tambaya.
Sorry fa madam. Na shigo miki office ba tare da na nemi permission ɗinki ba.
Ba damuwa, Oga Sanusi. Dama Anti Sahura ce ta ce in zo nan ne ofis ɗin.
Insha Allah, ai daga yanzu ma nan ya zama office ɗinki. Yanzu ma na zo ne kawai ina son na nuna miki wasu abubuwa kafin na wuce. But hope da kin iya kwamfuta ko? Saboda kin san akwai shigarwa da fitarwa na dukkan abubuwan da aka samar. Dole ne ki iya kwamfuta.
Eh, gaskiya na iya, amma dai na daɗe ban yi ba.
Ok, to ba damuwa. Akwai abubuwa da zan nuna miki wanda insha Allah saboda
Ka gane ne baba, kaga gidan ma ƙato ne, ka gane, wajen 100 by wajen 70, me kuke cewa?
By 100 by 70?
Yawwa.
Eh.
Ka gane gidan ƙato ne, kai ba ka taɓa shiga gidan ba.
To ai lokacin da muka zo ba mu shiga ciki da niyyar ciniki ba.
Ka shiga, ka san girman gidan ai.
Eh to ai yanzu ko da dai na san girman sa dai, yanzu wannan dai a matsayin kango za mu siye shi.
Gidan namu ne kango?
A to.
To ku bari in ka so ko daji za ku mayar da shi, ku mayar mana.
Lafiya, me yake faruwa na ga kuna karewa gidan mu kallo?
Eh.
Gaddafi ne ya ce mu zo ga gida za a saida, mu duba shi, mai kuɗi kuma mu saya.
Kasuwar sa za a
Gidan namu za a saida? In ji uban waye zai saida mana da gida? Waye zai saida mana da gida?
Ni zan siya, na fi ki rashin kunya wallahi. Munafuka ko zan tattaka ki a wurin nan.
Baba! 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 Baba, kina ina baba?
Inna lillahi wa inna ilaihi. Haba Zubaida, wannan wani irin kira ne kike kwala min kira kuma ina cikin rage bacci?
Haba baba, ga ɗanki can yana ƙoƙarin sayar da gida da shaka dillalai suna ƙofar gida, kin saki baki kina bacci. Gaddafin yana waje.
Gaddafi?
Gaddafi.
Zai sai da gidan nan?
Eh, ki taho mu je.
Inna lillahi.
Yanzu kaga akwai takardun gidan nan a hannunka.
Takardu a ni ne takarda mana. A.
Wallahi ƙarya ne Gaddafi, ƙarya kake yi, baka isa ba. Ai ku nan yanzu nan kun biyo shi ne akan cewa ku zo ya sayar muku da gidan nan? Saboda kun zama lusararru shine kuka biyo shi? To wallahi ba wanda ya sai da wannan gidan.
Hajiya, na ga mun taɓa yin harkar nan a baya, arziki ne ya kawo mu. Shi yasa mun ɗauka magana ta gaskiya ce, yanzu ma muka zo.
Yawwa.
Harkar cutar? A bayan ma ba cutar mu kuka yi ba? Ko kun manta ban da labarin gidan da muka saida muku na Yaya Kabir? Sai da kuka linka kuɗinsa sau biyu sannan kuka saida.
Dalla malama, kiwo mutane.
Ba zan yi shiru ba, waye sa da kai?
Tattaka ki a nan, na rantsi da Allah.
In ka
Zan miki wani mukalifa
Kaga Gaddafi, kai mun shiru. Wallahi in ba kai mun shiru ba sai na mamake ka yanzu nan.
A jin maganar da take
Ko kunya ma baka ji ba. Nan fa aka haifi ubanka, aka bar wa ubanka gado.
Sannan shi ya bar maka gado don baka da mutunci yanzu a ce wai ka zo ka sai da gida. Ka tona min asiri ko?
Ya tona kansa dai, ya tona kansa dai.
To, tunda abin kaga ya zo da rigima, mu ba za mu sai kayan da zai tada hankali ba.
Shine.
Za mu yi tafiyan mu.
Baba, baba.
Kare kuwa.
Dan Allah ku tafi, kun gane ni, ni ne namiji ne kaɗai a gidan nan.
Kan mu tafi, ai ba sadaka za Mahaifiyarka tana magana.
To namiji ba yana gaba da mu.
To shi ne.
Yanzu bari mu je.
Dan kana namiji ba mu da hakki a kanka? Ba mu da hakki mu a gidan?
Baba, kin ga fa sun tafi fa. Baba, gan me haka da ku, kar me haka da ku baba. Ni fa gaskiya ni wallahi tallahi sai na siyar da gidan nan.
Ka san Allah ka Ka san
Wallahi sai na siyar da gidan nan. Mun yi harka da ku a baya kun hau wuya na. Wallahi ba zai yiwu ba baba. An haifi babana a gidan nan, ni sai na ci kasuwarsa wallahi.
Ka san Allah ka shiga hankalinka.
Ni a cikin hankali na nake wallahi.
Na gaya maka ka shiga hankalinka.
Wallahi.
Kar ka kuskura ka kama wani rashin kunya a nan. Ba wanda ya isa ya sai da wannan gidan.
Wallahi Allah ba za a ci amana.
Na dai gaya maka kenan.
Allah ba za a ci amanan marayan Allah ba wallahi.
Ka fasa sai da gidan, Allah ya tsine maka.
Ka bare miki kai wallahi tallahi. Aki sani.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, shigo mana. Ya.
Ha, wai har yanzu muddin baka gama da wannan takardun ba?
Aikin ne yayi yawa wallahi.
In addition, oga ya ce a kawo maka.
To. Yaushe zan gama kafin a tashi?
To, wallahi ban sani ba.
To, zan yi iyakacin ƙoƙari na. Thank you.
To, shikenan.
Yawa. Hello, baba. Ina wuni?
Ah, lafiya lau Mudassir.
Ina gajiya.
Idan ka tashi daga aiki, ka zo, ina son ganin ka a gida.
To insha Allah zan zo insha Allah. Yawa.
Ina ne ofisin?
Sama.
To, a dala ina zuwa ko?
Sahura, akwai matsala fa. Duk hankalin kowa ya koma kan yarinyar nan a ofis ɗin nan. Tun da na san barista a ofis ɗin nan, ban taɓa ganin yayi wa wata mace magana ba. Tun da na san shi da Alhaji, tun kan Alhaji ya rasu. Amma yanzu barista ne yake tambaya wai ina Asma'u take? Kina ganin wannan abun ko ba wani abu?
To me a ciki? Kai, ni dan Allah mu ci gaba da abin da ke gabanmu.
Kai, wannan abun yana damuna, yana ci min tuwo a ƙwarya. Ke sai dai in miki kishi, ke baki da kishi, ba za ki ringa tunanin me yake faruwa ba. Kullum sai dai ki ce aiki, aiki, aiki.
Ikon Allah.
Mai duniya komai kai ka iya, ba mai maka tambaya, kai ne sarki ɗaya. Ina yi mamagiya, ya Allah ka ban kariya, tsare ni sharrin duniya da masu abin haushi.
Assalamu alaikum.
Yawwa, Oga Sanusi, don Allah ɗan duba mu.
Ba Oga Sanusi ba ne.
Kai ne? Sannu da zuwa.
Yawa.
Sahura, na daɗe da gaya miki yarinyar nan malamai take bi, amma ke kin kasa ganewa.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Sahura.
Na'am sa.
Za shi lafiya?
Lafiya lau sa.
Ya gida?
Lafiya lau.
An bar ya shigo kuwa?
Eh, ya shigo.
Ok, to.
Ranka ya daɗe.
Na'am.
Ya shigo, amma tun ɗazu yana ofis ɗin Asama'u.
Ofisin Asama'u kuma?
Eh.
Me zai yi ofisin Asama'u?
Wallahi ba mu sani ba, amma ya daɗe.
Na zuwa.
Asma'u, gaskiya na yi matuƙar farin cikin kasancewarki da samun wannan ofis ɗin. Tun farkon haɗuwa na.
Sannu da zuwa.
Yawa, sani barista.
Chairman.
Me ka kana?
Na zo ne in yi wa Asma'u murnar samun a ofis.
Murnar samun waje akan me, saboda me? Me haɗin ka da zai kai mutum ka taya ta murna? Kai fa matsala ta kai barista, kana da shishigi wallahi tallahi. Da Allah daga yanzu in ka zo da Allah ka riƙa zama a reception please, ka daina hauro min nan. Ba na so.
Ok, ba komai chairman, insha Allah za a gyara.
Wanda Allah ne ba na son dogon turanci da tashi dan Allah ka fita.
Wallahi sa.
Kinga, dakata. Asma'u, me haɗin ki da wannan bawan Allah? Ya aka yi ma har kika sakan masa fuska har ya samu dama ya zo cikin ofis ɗin ki ya zauna? Ya dashe da shi irin kuna ta mahida da shi. Ba fa ɗan uwana ba ne. Lauya ne da yake kula da wannan kamfanin. Kin fahimce ni? Ba wani ofis gare shi a cikin kamfanin nan ba. Kin fahimce ni? Ba na son yin wannan abu. Kin fahimce ni? To amma yanzu za ki saka masa fuska ya zo nan cikin ofis ya zauna da ke?
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi.
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na kiwon lafiya. Shiri da yake zuwa kai tsaye daga katafar cibiya na harkar magunan musulunci Daru Shafa AA Fulani Gani ya Koriji. Allah subhanahu wa ta'ala mai iko mai komai, ina faɗa bana cikin Najeriya amma yanzu Allah ya dawo da ni. Idan kana da larura ko kina da larura ko kana da matsala ko kana da damuwa, ga nambobin Najeriya, kana kira na kai tsaye duk inda kake faɗin Najeriya zan tura ma saƙon maganinka. Muna cikin garin Kano nan Maidile opposite da masallacin Al-Ansar. Muna cikin garin Gombe nan Barunde opposite da Al'umma Chemist. Muna cikin garin birnin Kebbi nan ba Dariya kusa da gidan Bello Kwasau. Muna nan cikin garin Mina nan saman Beni opposite da Umar Mai Caji. Muna kuma cikin garin Nijar Maradi da Niyami. Muna kuma Garwa da Ngaoundéré Cameroon kenan. Garwa, Ngaoundéré, Marwa, Mbirtuwa, Yawunde, Duwala. Babu cutar da bata da magani. Allah yana cewa ka nemi magani akan lokaci kuma ka yarda da cewa yana tare da kai, yana sane da kai. In Allah ya jarrabe ka da cuta ba wai baya son ka ba ne, ya gwada imaninka ne domin zai gani ya kake. Kuma ana cewa duk mutumin da ya cika mutum dole zai haɗu da jarrabawa da ƙalubale a rayuwa. Ummaatoore nanooɓe ɗemngal Fulfulde, mi homni on, mi yelani on, mi wanni on hayru. Nda ɓinngel moɗon, nda denɗiraawo moɗon, Docteur Isa Abubakar, anndaɗo ɓinngel Fullo, tanu Fullo. To on ɗon mari saɗirma, on ɗon mari damuwa, on ɗon mari miskilaji mon, foti on ɗaɓɓita min. Ko ɗume Allah on hurgata, ko ɗume be wakkati. Lekki ko a ndarata boɗɗum, ko gite ma ɗon mari miskila, ko gite ma ɗon nyanya, ɗon dufa ƴi'am, ko ɗon rufa ndiyam, ko a ɗon ndara cuddi feere feere, to Allah munyi min ballitete. Muna ba da magunguna kamar haka kowane irin matsala insha Allah. Abin da ya danganci ido, ido insha Allah ko da ka kai shekara nawa muna ɗora ka kan magani zaka samu lafiya. Abin da ya danganci farfadiya, abin da ya danganci sammu wanda za ka gani kasuwanci ko wasu abubuwa suna koma baya, insha Allah muna ɗora su akan wannan abin za su samu nasara. Kambun baka, ciwon mara, sanyin mara, ɗaukewar sha'awa, yawan kasala, ƙin bacci da kuma ciwon siga.
Muna ba da maganin ciwon ido, hawan jini, ciwon daji, yawan rama, rashin bacci. Sannan AA Fulani yana miƙa saƙon godiya ga dukkan al'umma baki ɗaya.
Namban wayan mu kuma za ku ga suna wucewa, abin da ya danganci Najeriya ne kai tsaye za a samu, Cameroon akwai wakilai amma ta WhatsApp ne za ka samu, Niger akwai wakilai amma ta WhatsApp ne za ka samu.
Sannan muna aika saƙonninku a duk inda kuke a faɗin duniya.
Algazar Ventures, ku zo mu je a baya da jallabiya, mu ne na farko.
Algazar Ventures, ku zo mu je a baya da jallabiya, mu ne na farko.
Lale maraba lale baki muna kiran ku. Algazar Ventures ku shigo muna jiran ku. Jallabiya a bayan ga sunan ganin idan ku. Jaka akwatuna har da zanin gado na yayi.
Wato ka kawo ta gurin ado, ni ka bar ni a gida.
Kwantar da hankalinki uwar gidata. Ba ita ce ta kawo ni ba, ni ne na kawo ta. Ke ma kina da ikon na kai ki duk inda yake so a duk lokacin da yake so.
Har yaushe ta san an buɗe sabon Algazar a cikin garin Kaduna da har za ta kawo ka?
Soyayya ta da ado shi yasa duk wani motsin Algazaru ina sane da su.
Daɗin abin nima a wurin kika gani, ba za ki mun gorin ado ba.
Haba yar uwata, ni fa ba gori nake miki ba.
Daɗin baki, idan da ya kai zuci kira na zaki mu taho tare.
Ni ne na ci mata ta bari tunda gobe ina gidanki sai in ɗauko ki ke ma na kawo ki.
Magana Algazaru bana jira sai gobe.
Algazarin ku hasken mu ne ya kunnu akwatin aure na lefe ga jakunkuna sani.
Ƙasa shi zai biya.
Ko sun fi dubu.
Algazar shi ne na ɗaya.
Akwai hanyoyi da dama na nuna wa amarya soyayya, musamman ka kawo ta Algazar, ba ta dama ta ɗauki duk abin da take so da kuma taya ta dubawa. Duk macen da ta san kanta ba a riga ta zuwa Algazaru a baya General Enterprises Limited, inda dogayen riguna, takalma da akwatunan fita kunya suke. Mun ƙara buɗe sabon katafaren shago a Isa Kaita Road kusa da ofis ɗin DSTV a jihar Kaduna. Muna nan koyaushe akan waɗannan lambobi kamar haka: 0802332 25 7915 da 08094943431. Sai kun zo.
Assalamu alaikum jama'a. Sunana Adam A. Zango. Na zo muku da wata sabuwar hanyar da za ku yi amfani da sabis ɗin data mai sauƙi na El Rufa'i Data Link. Muna sayar da data akan farashi mai sauƙi sosai. Haka kuma za ku iya printing ɗin recharge card ta cikin application ɗin, ma'ana manhajar mu. Ba a nan kaɗai muka tsaya ba, akwai irin su yawwa, na tuna. Za ku iya biyan kuɗin subscription na DSTV, GoTV ko kuma StarTimes ta application ɗinmu ko kuma website ɗinmu. Haka zalika, masu amfani da mita na wuta kuma za ku iya biyan kuɗin ku ta ciki. Muna sayar da exam na duba WAEC ko NECO akan farashi mai sauƙi duka a ciki. Sannan kuma za ku iya amfani da application ɗin wajen tura saƙonni ga mutane da yawa a lokaci guda duka a cikin application. Ba a nan muka tsaya ba, muna iya mayar da katin wayar ka ya zama kuɗi zuwa asusun bankinka. Akwai garaɓasa ga duk wanda ya gayyato wani ya shigo cikin application ɗin, yana da kyauta ta musamman. Akwai kyaututtuka ga mutum 50 da suka fi amfani da manhajar mu a kowane wata. A El Rufa'i Data Link komai namu ingantacce ne kuma mai sauƙi ne.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkanmu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda kuka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su da aljanu kala-kala ne. Akwai na gamu, sannan kuma akwai na ture, sannan akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata arme. Wata kuma zai bata ta yi arma amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai hana ta aihuwa ne kwata-kwata. Sannan akwai aljani wanda yake bata mutum dukkan lamuransa. Wani za ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwanci kamar zai ci gaba, sai ga kasuwancin shi ya koma baya. To yanda al'amura na yake, a ce aljani ya zuba ma cuta ko ta waya ko a fili, zan ce ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo, nan take za ka ji wurin ya bar ciwo da izinin Allah, mutane sun sani. Sannan yanda aiki na ke, kamun in kama iska sai na sa ajiyar da yamma a jikinka ya kwashe ta, sannan in raba ka da shi, ba kai ba shi har abada kwata-kwata insha Allah. Da kai sai ka zo inda nake ba, in dai ka samu lambar mu, da izinin Allah za mu ma aikin ka kana cikin gidanka nan take, kuma za ka samu waraka insha Allah. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri, sai su kira lambar mu kamar haka: 99 01 48 54. Waɗanda suke a garin Konni kuma za su iya zuwa Karce Mun Wadata, daidai masallacin Juma'a Sabo, wajen tsohon wurin zamana. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Karce Maraɗi Kwalliya, titi wanda ya hitar ne, ka je tudurwa sai ka wace masallacin Juma'a, inda hanya ta rabu huɗu, za ga akwai rumfa wajen da ka tambaya da Malam Tasi'u Dan Gado, za a gwada ma inda nake insha Allah. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe, daidai police station ta Rimin Keɓe, sun zo nan su kira lambar mu kamar haka. Waɗanda suke a garin Katsina kuma za su iya zuwa Malali, gaban Salima Plaza, kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano, da ka zo ka tambaya da Malam Tasu, za a gwada ma inda muke insha Allah.
Maraɗi sunan shi Malam Tasi'u dan anaji da shi. Da maganin aljanu waraka Allahu ya ba wani ɗan gado.
Haba Sadiya, yaya Aliko ne ya ce mun duk lokacin da na ga baki fito ba in je in daura. Kuma gani ne ai baki fito ba shi yasa.
Yaya Aliko? Yaya Alikon shi ya siya min tukunya? Ko kuma shi ya siya min kayan da ke cikin kicin ɗina? Zo. Har ina magana za ki juya ki tafi ki bar ni? Kin mai da ni ma mahaukaciya, ban san me nake ba kenan daga zuwa cin arziki.
Sadiya, mene miki kika mare ni?
An mare ki. Ki har kin isa ki daga hannu ki mari yayata? Ke kuma yar gidan uban waye da zaki zo har cikin gidana ki mare ni?
Ni yar gidan babana ce.
Ko ni ko Amina ko kuma kanwar Amina, sai dai ka zaɓi wacce za ta zauna a cikin gidan nan, amma ba zan iya zama da su ba.
Sadiya, wannan wani irin wulakanci ne wannan? Akan me yasa ki barar min da girki na?
An faɗa miki nan gurin ɗora girki ne? Munguwa mai ƙashin tsiya.
Tun da kika shigo cikin gidana har yanzu ban ji daɗi ba.
Inna, wallahi ina cikin damuwa. Ina cikin tashin hankali sosai, inna. Gabaki ɗaya na gagara gane kan Aliko. Aliko duk ya bi ya sauya min, inna. Ya sauya daga mutumin da na san shi. Tun da ya kawo wannan mutumin cikin gidan da matarsa, inna, har yanzu na gagara jin daɗin zaman gidan.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Yanzu nan nake cewa bari in kira ka, ashe kana tafi.
Allahu akbar, ina kan hanya. Can nake na ce to ni bari dai in taho in ga amarya.
Allah sarki.
Ai ba ma ni kaɗai na taho ba, har da hidima na taho maki da suwa. Ke gani? Waya ta ke gani ta ni ce to bari in tahi in sawo maki.
Kai kai kai.
To san na kai aimin hoto. Ki hoto sai a rinka izo min nima ina gani. Kuma ke ga tun da dai har biki ya taho saura kwana 3.
Eh.
Na ce to in taho in kawo miki kuɗin ƙunshi da lalle dai yadda za a yi saboda amarya ta yi kyawu. An shi wanga saka ciki.
Masoyina, na gode sosai da sosai.
Babu komai, ai yanzu an ka fara.
Amma sai dai akwai magana da zan gaya maka kuma na san ba za ta maka daɗi ba.
Ta mece ce ne?
Maɗaurin aure na ne yayi tafiya kuma ya ce kar a sake a ɗaura auren nan har sai ya dawo.
Eh? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi. Shi ko missa zai muna hakan ga saboda Allah saboda Annabi. Wai ni ke san burin da ni cika ga lalura ga ni ko bikin ga ne mai tanaji mai yawa duk mun haɗa ma kowa a bi saura kwana 3. Ke dibo don Allah a biɗo wani shi ɗar ma'armin ga in ya so ya shi wakilce shi in ya dawo shi sai shi sa albarka ko ai ana haka.
A gaskiya ba zai yiwu ba. Yayan babana ne fa. Tun bayan rasuwar mahaifinmu fa shine fa ya riƙe mu. Kuma sai yanzu idan ya ji wannan magana ai sai ya ce a fasa auren nan ma gaba ɗaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A'a, Malam Sani, ina za ka kuma?
Tafiya zan yi.
Ga hanyar ka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Abaran ka daɗe. Ai mun gama komai da darakta. A'a, kar ka ji komai. In Allah ya kai mu gobe sai ka shigo ministry ɗin. Eh, sai mu ci gaba da tattauna. Eh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikas salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yawwa, sande. Lafiya lau, na gaji, alhamdulillah. Bismillah, zauna mana. Kuna ina ne?
Sanda wajen. Sannan ina yini? Ina gajiya.
Ke ba za ki gaishe da shi ba ne?
Na wuni.
Lafiya lau.
Matar su me ya faru? Na ji Samira ta ce wai har dukan ta kai.
Baba, matsalar dai abin da yake faruwa kusan abubuwa ne da suka danganci saboda ina biya wa 'ya'yan marigayi Kabir kuɗin makaranta. To ita kuma ko da yaushe idan na yi hakan, wanda ina ganin abin alkhairi ne, ya kamata a ce ma ita ce za ta dinga sa ni ko da na manta ma misali ta dinga encouraging ɗina. To kuma ba za ta yi haka ba, kuma ta yi ta kiran ita matar shi marigayin a matsayin karuwa. Wannan kalmar da take yawan kiranta da suna karuwa, na faɗa mata ta daina, ta daina taƙi. Na faɗa mata ta daina taƙi. Da ta ci gaba kuma ni shine sai na mare ta.
Kaji fa, har ma faɗa yake yi wai ya mare ta.
Kin ga, rufe min baki. Ki ƙyale shi min bayani.
Ba fa mari na kaɗai ba baba, sai dai mare ni ya kai sau 20.
A Samira, so uku na mare ki. Saboda na faɗa miki na ce muddin Kika ambaci sunanta kika ce mata karuwa, sai na mare ki, kuma kika ambata sau uku, kuma na mare ki sau uku.
To fa ka ji Alhaji. Mari fa har sau uku. Ka kama ɗan mutum ka ringa mara akan wata can banza wacce ba matarka ba kake dukan taka matar.
Amma Hajiya, a kulliyomin ina sanar da ki ko kuma ina faɗa miki cewa abin da Samira take ba ta kyauta. Ina so ki gane fa, ba kowane namiji ne zai ɗauki cin kashin da mace za ta yi mishi ba. Babu! Wallahi duk namijin da zai ɗauki wani mata tana cin kashi, to sai dai in ƙanƙantacce ne ko kuma bai san abin da yake ba.
Baba, mari na yi, mari na yi fa.
Sai me? Ya mare ki. Kuma duka ne zai iya miki.
Baba, ga wannan takardu ne na gida waɗanda ka bani, shine na dawo da su. A yi haƙuri.
Haba madam. Ban gane ka damu da daga gida ba da su. Ai baka so ne. Kyauta na mallaka maka. Dan haka gida naka ne.
Baba, akwai abubuwa da suke faruwa ne wanda bana gaya maka. Abubuwan da Samira take min kullum saboda tana ganin cewa wannan gidan da muke ciki kai ne ka bani muke zaune a ciki. Ina ganin wannan dalilan su ne sa ba ta min biyayya, take wulaƙanta ni. Baba, tsinanne ta ce min. Ba irin cin kashin da ba ta yi min. To shi sa na ce kawai gashi zan nemi inda za mu zauna.
Ban ji daɗin wannan abun da su. Baka ɗauke ni a mahaifinka kenan ba. Ai mahaifi baya bayar da kyauta a maido masa da ita. Haba. Da Samira, babu Samira, wannan gida naka ne, na mallaka maka shi. Saboda haka duk cikin diaries ina babu inda ban rubuta cewa wannan gida naka ne. Shi sa na mallaka maka takardunsu.
To baba, a yi haƙuri, na gode.
Ki ba mijinki haƙuri.
Shi kenan ya wuce, kuma da Allah ku yi haƙuri.
Don haka yanzu ki tashi ki bi shi ku tafi.
A'a, Alhaji, ba ya tafi kawai. Da akwai maganar da muke so mu tattauna.
Ba wata magana ta ce ke tashi ki bi mijinki.
A baba, ba komai, dama ni ma akwai inda zan biya daga baya ta taho. Eh. Na gode baba. Na gode. Hajiya, na gode.
Hakan ba damuwa ko?
A ba damuwa.
Ba damuwa ko?
Eh.
To shike.
To sai kin ƙaraso.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya futa zafi.
Ni ka san abin da ya burge ni ne?
Eh.
Motocin da kuke kawo. Na gan su ga su masu kyau ne.
Gaskiya ne Alhaji, ka san shi kamfanin Mai Farin Motors.
Wallahi. Na'am.
Direct motoci ne muke siyan su daga America mai transit Lagos.
Kaga dai kaman wannan.
Eh, wannan ML ce 2015.
Wallahi ba laifi gaskiya.
Eh, ML 350 2015.
Ai akwai abin da in ka gan shi ma kai ka san mai kyau ne.
Gaskiya ne.
Sai ka tsaya kana.
Eh, sosai ma kuwa. Ai buɗewa za ka yi. Kaga ko ina.
Ai ta yi ma.
Eh.
To kaga wannan?
Eh.
Banda ka sa mata kuɗi da yawa.
Eh.
Alhaji, wannan akan wannan za mu shirya da kai.
Alhaji, miliyan 30 ai ba ta yi tsada ba wannan mota. Saboda yanayin da nairan mu ta zama da kuma custom duty.
Ai kuɗin ma kuɗin ma Alhaji da yawa.
Tunda direct ne, original custom duty ne kowace mota da ka gani a nan.
Ƙwarai kuwa. To afwan Alhaji.
Okay.
Sakatare, amma fa ka san dama na gaya ma ya kamata ka zo mu fita, za mu fita ko? Eh, ka same ni a Mai Farin Motors yanzu yanzu. Yawa. Ita ma ta yi kyau na.
Eh, ta yi kyau sosai. Ai duk kamfanin Mai Farin Motors za ka samu motocin dukkaninsu grade 1 ne.
Shikenan, sai ka je ka ɗan jira tunda ana samu akai akai, an samu sai ka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikis salam. A'a, Hajiya, sannu da zuwa.
Yawa.
Ke ce haka a tafe?
Wallahi.
Masha Allah. Allah sa dai an dace a cikin hotunan da muka baki.
A ai ranka ya daɗe, ko da ma bata samu ba, tunda ni ma abin da ya kawo ni kenan, ina ganin ai sai a haɗa ni da ita.
Kai, ki dala ba na son shirme. Ana magana ka dala tashi je kan an samu ka dawo. Je ka.
Ya haƙuri ranka ya daɗe.
Haka ake kawai ka zo ka gani.
Ya sha ya sha, an zo ana magana ka zo kana. Hajiya, bismillah, da Allah rabu da shi, samu guri ki zauna. Awa. Sannu ko? Ya hanya? Allah sa dai an dace cikin hotunan namu. Wa'annan su wanda ba su. Lalle Hajiya kin yi kyan kai, wannan yayi. Masha Allah.
Anti Ma'u, kin ga yadda kika canza ko daga zama manaja?
Kin gani fa ba manaja ba ce, HR ce ni, ki daina mantawa. Yaya Mudan, ina yini?
Lafiya kalau. Ai kawai cewa na yi bari in biyo in ga kyakkyawar fuskarki kafin wuce gida. That is in kin bani dama kenan. Ban ma sani ba ko kin dawo daga aiki.
Na dawo gida kuma ina jiran zuwanka.
Anti Ma'u, ke ce kuwa?
Ma'u! Ma'u ke! Ba, Ma'u, shiga cikin ɗakin ga ki ɗauko mayahinki ki taho mu tayi abin arziki na.
Malam, lafiya?
Babu ruwanki. Ko sunanki na kira. A'a. Ma'u, shiga haba cikin ɗaki. Shiga Ma'u. Shiga Ma'u.
Malam, ka gaya mana in na farin ciki ne mu taya ka farin ciki, in ba na farin ciki ba ne mu taya ka kuka, malam.
To in bakin ciki kuka nihi to shi kare kan. Eh, tun da ku bakin ku babu abin arziki ciki ne sai bakin ciki, to ya kare kanku. Ma'u! Haba Ma'u, to yau diya arziki diya albarka, wuce mu tai, wuce mu tai Ma'u. Haba Ma'u. Don Allah don Annabi taho mu tai, haba hi tabbatan kowa gidan ga. Mu tai. Ya arziki diya albarka.
Ikon malam fa, ikon Allah, ikon gaske.
Diya
So nake gaba ɗaya in ji wallahi.
A to ya zaki ki ji? Tare fa muke da ke a ni ma ban san komai ba. Ikon Allah. Sallallahu alaihi.
Kin ji abin da na gaya miki dai. Kar ki ƙara shiga sabgarsa da shi da wannan matar. Ki rabu da shi. Ballantana ki tunanin za ki je ki yi rigima da ita. Kin ji ko? Ki yi haƙuri.
Momi, Abba fa duk magana da yake saboda kawai bai san menene kisha ba, amma yanzu ke da aka miki aikin san zafinta. Kin fa san zafin abin nan.
Kin dai ji abin da mahaifinki ya ce, ki kwantar da hankalinki, ki je ki yi haƙuri, ki rabu da shi. Komai zai wuce in Allah da kin ji ko? Ba na son yawan tashin hankalin nan kullum ya ringa taɓa min ke, ba daɗi nake ji ba. Kuma wani lokacin ke kike ja irin yadda kike zakalkalewa akan koma menene.
Momi, da ƙyar fa kika rabu da taki fa da ta shigo, da ƙyar kika rabu da ita, ya zan bari ta shigo?
Ya isa, ki fahimce ni, mijinki yana son ki, ki je ki zaman haƙuri, kin ji ko? Ki yi haƙuri. Ba kin ce min mahaifiyarsa ta hana auren ba? To kuma me ya rage? Yi haƙuri, je ki abinki. Maza ki je.
Sai an jima.
To, yi haƙuri, kin ji ko Samira? Kishi ba daɗi.
Wato akwai wanda na ware mutum guda wanda zai koya miki mota kafin ɗaurin aurenmu. Don ba na son ki shiga mota haya.
Shi Alhaji haka yake, baya so ki dinga hawa a dai sau ko dan kafa kafa yin ɗaukan ki, domin kai dinga ja tafiya ina jan birki a zo a faɗi. So ka shi sa ya kawo miki gata kin ganta.
MD Bako.
Yaya Muda. Yaya Muda.
Aya kai ta Dahir Kori, Dahir Kori yana da daɗin girki ƙwarai.
Dahir Kori, Dahir Kori, Dahir Kori yana da daɗin girki ƙwarai.
Dahir Kori yana da daɗin girki. Dahir Kori yana da kamshin girki. Dahir Kori bisa nishaɗi ne 'yan uwa.
Dahir Kori, Dahir Kori, Dahir Kori yana da daɗin girki ƙwarai.
Dahir Kori mai Mai gida.
Dahir Kori.
Mu gaida uwar gida ran gida.
Dahir Kori.
Sirrin girkin gidan mai gida.
Dahir Kori.
Sirrin girki na 'ya'yan gida.
Dahir Kori.
Sirrin girkin amaryar gida.
Dahir Kori.
Dahir.
Momi, ni fa gaskiya ki ƙara min tea ɗin nan.
Taɓija. Ni kan shayin nan kofi nawa zaki sha? Yanzu fa aka ƙara miki wannan kofi na huɗu fa kenan kika sha ko?
Kyale ta. Ke ba kofi shida na zuba miki ba?
Kar ki ga laifinsu. Laifin ABC Pure Black Tea ne.
Wannan gaskiya ne.
Saboda shi ne ya zo da wani yanayin da in dai aka zuba maka ka sha sai ka ƙara.
Baba mai gadi, me na ganka kamar an jefo ka muna breakfast, me ya faru ka zo ka tsaya?
Kamshi Ummi, har muddin kuka zauna kuna shan shayin ABC Pet Black Tea sai kamshi ya dinka bi na yana zolaya ta. To shine kamshin sai ya gayyato ni. To ba zan iya haƙuri ba, shine na zo ni ma in samu a bani ɗan kurɓa wannan da za a samu. A mun famfansa habba da na huta. Ina can na aikin gadi na. A gaban ku na manta Alaji yawa.
Ku nemi ABC Pure Black Tea da zaran kun ji jiki ya yi laushi, tunaninku ya dagule ko kasala ta maku duran mikiya. Yanzu za ka ji kwakwalwarka ta wartsake, ta ɗau saiti, kuzarinka ya bar zama saboda ingantattun sinadaran da kamfanin Alstolfan ya gina ganyen shayin da su bisa ƙwarewarsa ta fuskar ƙarfafa fasahar inganta lafiyar iyalinku a gargajiyance. Ku sha shagalinku a shayince.
Akwai jinja and orange mashashi.
Da ikon Allah, Magaji ɗan Magaji, Alhaji Salisu lamarin ka da bai.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana shine Ali Salisu Magaji ɗan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Zaka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana ƙanƙancewa yana komawa kamar yaro ƙarami, ko ka dinga ganin sperm ɗinka yana tsinkewa yana yin ruwa-ruwa, dinga ganin ƙuraje suna fita a gabanka, ko idan ka yi wanka ka dinga jin ƙaiƙayi. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar istimna'i. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suka je suka yi test aka ce ƙwayoyin halittansu ba sa aiki kwata-kwata. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na warin baki. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalar sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a cikinki kamar dutse, ko ki dinga jin wani abu na miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanki, ko ki dinga jin zafi wajen mu'amalar aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan an samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na cuta mai karya garkuwar jiki, ma'ana HIV. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da ciwon asma, hawan jini, sikila da ciwon siga. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalan basir mai tsiro ko ulcer. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi. Akwai mutanen da suke fama da matsalan ciwon ido da rashin bacci kwata-kwata, ko waɗanda suke fama da ciwon kai, ko waɗanda ba sa iya bacci kwata-kwata, ko waɗanda aka musu sihiri ko sammu, ko waɗanda kasuwancinsu ya taɓarɓare. Kar ka ce ka je nan ka je nan, ka yarda da Allah, insha Allahu za a dace. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction kusa da makabartan Christian. A jihar Jigawa za ku same mu a Haɗeja kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya. A jihar Sokoto za ku same mu a Angorogo dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka cikin Saminaka City Plaza kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Wuse 2 daidai OT Carpet. A jihar Lagos za ku same mu a Aja daidai General Bell. Mutanen jihar Adamawa za ku same mu a Arbado Square. Mutanen jihar Gombe za ku same mu a Kwanan Alheri. Ina yi wa mutanen Libya albishir na cewa mun buɗe cibiyar mu a Misrata, Travelers da Sabaha. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba. Sannan muna aika sakonnin mu a ko'ina a faɗin duniya. Na gode, sai Allah ya kawo.
Da ɗan Magaja a gaishe ka.
Kullum jiki na yin ciwo.
Magaji ɗan Magaja a gaishe.
Wannan ne ya sa shahararren kamfanin nan mai suna na Batul Sub ya kawo muku ingantacciyar data mafi karko akan farashi mafi sauƙin gaske, ƙasa da yadda kuke sayan data a ina.
Za mu iya sayan kati da kowane irin layi a ƙasa da ₦100.
Bugu da ƙari, muna siyan katin kowane network kama ga MTN, Glo, Airtel da kuma Nine Mobile.
Sannan da masu ƙananan kamfanonuwa da suke saran data a wajeje daban-daban. Muna ba da API documentation a kan farashi mafi sauƙin gaske.
Buga katin waya da data da za ka yi amfani da ita duk a cikin na Batulu Sub, wanda da shi ne za ku iya duk wata mu'amalar zamani kai tsaye.
Sannan za ku iya biyan kamar DSTV, GoTV, StarTime tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma data card printing.
Muna sai da katin duba jarabawa kamar WAEC, NECO da kuma JAMB. Za ku iya samun mu akan shafinmu na butulusop.com.
Sannan idan kana sai da data kuma kana da aboki shi ma yana sai da data, to idan ka gayyace shi ya zo kamfanin mu ya rijista da username ɗinka, duk datar da ya sayar to kana da commission ɗinka.
Sannan za ku iya samun adireshin mu.
Bacirawa, Kwanar Madugu.
Tsallaken yamma a Turmuzi Plaza. Shago mai lamba 2.
Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya futa zafi. Yana da ƙuna wani jaja da zafi. Garwashi ya ƙona ni, ya ƙona ni, ya sani ina kuka. Garwashi wuta.